Su suna ɗauka suna gwaigwayar gero, to shine cikin kuma wani sai ka ɗauko ka miƙa wa ɗan uwanka ta baya ya gwaigwaya, shi ma ya miƙo ma, don hannun mafiyanci duka ɗaure suke kuma baya. To shine aka yi ƙarshen dai wannan abun sun haga lalle da mu da su duk yunwa ta dame mu, sai suna iba gyaɗa, kuma suka ɗan sassafta ma wasu daga cikin mu, kuma suna iba gyaɗa muna ci. Shine a abincin da muka ci bisa hanya. Wanda yake su sun ta koke na matsalar rashin sabis da rashin mai, don shi ya ƙara taimakawa, gaskiya ya taimaka sosai. Da wannan ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, don Allah mu ƙara hankuri akan wannan matsala ta rashin sabis ɗin nan da rashin mai. Don ya taimaka, suna koken cewa da akwai sabis ɗin nan ko kuma da akwai mai, to da tuntuni mu sun ga ba su wannan wahala ta tafiya da mu. Kuma da sabis ɗin akwai, da sun kira 'yan uwansu su zo da babura su tafi. Daga cikin mu akwai ma wani tsoho wanda bai iya tafiya. Da mu muka yi ta ɗauka shi, da ni da wani yaron shi, ga kafaɗunmu muka ɗauka shi don bai iya tafiya ɗin. Amma ƙarshe sun ce to mu bari za a ga wani mai a samu wani wanda ya zo gona su kashe su ba shi jaki ne. Kuma haka ɗin ita ta faru. Wanda yake wannan yankin Kada Motsa gaba ɗaya sun hana aikin daji. Ga gero kwance ƙasa, amma duk wanda sun gani kamar kana farautar kurciya, haka suka farautar manoma. Da an hange wani gona za a yi duku-duku a bishi kawai a halbe shi. Wanda yake gaskiya sun kashe wani ma wanda har sun ka dawo da kansu suna da sun san ba shi ya kamata su kashe ba. Shi ga wanda ya kashe shi ya ce da ya san da bai kashe shi ba, don ba irin shi a daidai ya kashe ba, don mahauci ne, ba irin su ya kamata su kashe ba.
Alhamdulillah, mun gode.